Wanda aka ta yi gwagwarmaya waɗanga sojoji Tanja Mamadu, abin da an ka kwato ma 'yan Nijar haƙƙinsu daga azzalumai, amma aji azzalumai na cikin gida, azzalumai na waje. Cikin haƙƙin 'yan Nijar wani iso ya amso, ko da dai da tsine allura bai amso ma 'yan Nijar haƙƙinsu ba da waje. Isu ya yi shekara 10 carte d'identité ta ƙwarewa ga carte d'identité ya kasa yi ma mutane pendant 10 ans. Aujourd'hui, tous les Nigériens ont la souci d'un carte d'identité biométrique irin ta zamani. Ya kasa yin mutane ita. Har a ce wai ya gyara ma 'yan ƙasa, ya yi musu kaza, mi ya yi musu? Banda ɓanna. Wurin aima mutane passeport kin ga passeport. An ka ɗauko wata ƙungiya, babu abin da an kai ciki sai corruption. Tun zamanin Abdou Labo shina ministre de l'Intérieur. Zamanin iso in ba ɓanna ba da handama, ba mu sa abin da an kai ba. Kuma shi da ka magana wasu mutane sun yi ɗaukar kuɗi. Kwanan baya wani ɗan uwanshi ɗan tarayya ɗan ɓangaren Bazoum ya yi muna bayani cewa ga irin kuɗaɗen da suka ɗauka. Aske cawa gidan DG 'yan miliyan wisan farmuwa. Irin wannan muguma bayi rasa shina da guda 10 ko 15 ko 20. Shi ba ce haƙƙin 'yan ƙasa ba ne wannan. Wani DG da ya zaka tsaye da wannan yayi ya ce haramun na wannan aiki. Mutane sai su hito da laihi, suna kace-kace da laihi, suna baɗa su yi sa wasu waɗanda ba su da laihi su zama masu laihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a soke muna siyasa ga ta ƙarya cikin ƙasarmu har a shekara 20, irin waɗanga mutane su yi haushi, su yi yunwa, har kowa shi san ƙasa ta ashi. Kuma duk wanda bai tashi tsaye ba ya nemi halaliya, shi san cewa zai zama ƙasa ga mutane. Ba da zalunci za ka zama saman mutane ba. Wannan al'amura suna da ɗaukar hankali kuma suna da ban takaici. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Siyasa Afirka, ɗan uwa mai albarka. Ka san su waɗanga wato abin da suka mantawa. Kamar su ɗaya na iso yan mulka cikin ƙasa. Shina ba daidai ba suna ce mai yayi daidai. Duk halakar da ya shiga da baƙin jinin da ya samu ga mutanen ƙasa, ire-iren waɗanga suna sun ka kaɗa shi cikin wannan problem. Kuma shi ya kasa gane ba masoya na ba waɗanga. Don waɗanga ba wai matsalar duniya, in ba ka yi hankali mutum ba, in bai yi hankali har matsalar lahira ya sun sa shi. Ba a zama mutane ne maka tunzura ka, suna tunzura ka, wai Allah na yi ka. To kai baka sa Allah na yi ka ba, kai sai an haɗa maka. Eh? Gare ɗaya an ka ga zama shugaban ƙasa, akwai waɗanda sun ka samu shugaban ƙasa da ƙarfin gabansu, ko na siyasa ko na ƙwatan mulki. Shi taro-taro na aka yi shi samu mulki. Tunda wasu na sun ka kama mai, kuma sai da an ka haɗa da handama. Salo Jibo ya murƙushe abun ya miƙa mai. Ai ba wata daraja ta kai shi ba ya hau shi, ya ci shi da ƙarfi ne. Allah na ƙaddare lalle sai ya hau. Da akwai wani abu kamar mulki ko zama mai kuɗi, kana iya ka zama da ƙaddara Allah ko ta hanyar haram ko ta hanyar halal. To irin shi na yi. Wani farin jini gare shi. Farin jini in dai na ayi siyasa na Nijar, kowa ya san Tanja na. Kuma yau duk waɗanda sun karɓi mukammai cikin Nijar, kowane tarihi na maimaita bakin matsawar daraja ta. An san waƙa kishin ƙasa, an san kuma waƙa shirme. Ba a taɓa mutum ba da lalakkun mabiya irin Iso Muhammadu, ba a taɓa ba duka cikin Nijar. Ba a taɓa mutum mai lalakkun mabiya irin Iso ba. Saboda kullum abin da suke kawo hitina ce raba kanun mutane, an san su ana nema Iso makirci, ana nema Iso keta, aka yi mai keta da mi? Eh? Iso ya gaza dangana, shina wani abu bai koma ganga shi zamna. Eh? Mulki na ya yi shekara 10 ya ƙare, mina na shi kai shina ga rauniya biyar da Yahudawa. Wai daraja ta wai su gare su. Bai ba Yahudi a daraja, bakin kaskascin duniya, bakin ka bi ba Yahudi, ka zama karan ba Yahudi. Kuma su Yahudawa ba su hulɗa da baƙin mutum sai wanda sun kaga kamar kaskastacce na cikin al'umma. Amma duk wanda azzakara ya ɗauki darajar kai ne, ya ɗauki darajar al'umma ta ya riƙe ga hannu, Yahudawa ba su shiri da shi. Ça c'est clair.